Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin Suratul Mu'minun, kuma a yau za mu tashi aya ta 17 daidai cikin Suratul Mu'minun. Idan muka buɗe aya ta 17 a wannan ƙur'anin na bugun faɗin da za ku duba, shine kusan aya ƙarshe a babin. Kun gani? Ku buɗe Suratul Mu'minun. Ba a ji? To laifinsa ne. Ko riƙe. Yanzu ana ji? A ba a ji da yadda ka bani ansa. Ana ji yanzu?
Ana ji.
Eh? Ya zo. To na ce a buɗe Suratul Mu'minun aya ta 17 daidai cikin Suratul Mu'minun. Idan mutane sun buɗe, Allah ya fara mana da bayanai, yake cewar bayan Allah mana bayani akan cewar duk irin yadda ɗan adam ya nagartarsa a duniya, to ƙarshen ta ɗan adam mutuwa zai. To sai kuma Allah ya ɗauko wani zance na wasu abebaɗe wanda Allah ya wa ɗan adam. Domin duk abin da surar nan ta zo mana da shi shine yadda mumuni ya rabota, wannan wani abu ne mai zaman kansa. To kuma sai aka faɗa mana siffofi na mumuni. Wa'annan siffofin mumuni babu siffa ta halitta. Ka sa akwai siffa alkhalqiyya wacce take siffa ce ta halitta, ita kuma ba a shiga a generate. Inda ana shiga a generate siffa ta khalqiyya, to da wani har abada ba zai shiga aljanna ba, da kuma wa'azi ma bai yi ma'ana ba. To dukkanin siffa wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana wacce take kai ɗan adam aljanna, siffa ce wacce take ɗan adam zai iya yin ta, ba ta jikinsa.
Khulqiyya.
Eh, ita kawai kulukiya ce, ba khaliqiya ba, ɗabi'a ce. An gane? To waɗannan maganganu da Allah Ubangiji ya mana akan qad aflahal mu'minun, mu'mine sun rabota, duk abin da Allah ya ambata mana wasu abubuwa ne wanda ni da kai za mu iya yi. To kuma abin da za mu iya yi shine za mu iya yin ta bi suhula. To Allah bai taɓa kawo mana abin da zai wahalar da mu ba kuma ya ce zai shigar da mu aljanna. Da haka duk abin da zai wahalar da kai, to wannan kuma baya kai ka aljanna. Domin Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini Min harajin.
Min haraj.
To shi addinin babu kunci a ciki. Duk abin da ka ji ka kasa, to baya kai ka aljanna. Shi yasa mutumin da ya ɗauka wai sai ya wahala wajen ibada kafin ya samu lada, to shi kuma a nan gurin ya kasa fahimtar waye Allah. In ka ɗauka sai ka wahalar da kanka a rayuwarka kafin ka samu lada, to ka kasa fahimtar menene addinin da Allah ya saukar. Domin shi addini wata aba ce wacce take tana flowing naturally a wajen ɗan adam, kuma bisuhula da sauƙi da kuma sassauci. To shi addini yake babu. To shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala bayan ya gama mana bayanin komai, sai mana bayani akan halittar ɗan adam, domin a faɗa maka kuma ga halittar ka, ga siffofin da ke shigar da kai aljanna, to kuma ga halittar ka. Wannan halittar da aka yi wa bil'adama ta sa yana da ƙarfin da zai iya wa'annan ayyukan alherin. Domin da Allah ya halicci ɗan adam sai ya ce fa alhamaha min fujuraha wa taqwaha. Da haka ɗan adam na da wannan capacity ɗin ya aikin kirki, yana kuma da capacity ya zama mutumin banza. Ɗan adam na da shi. To shine wa hadainahu sabila in ma shakiran wa in ma kafura. Ɗan adam yana da hanya wacce take ta tafi totar ƙwaya ɗaya da Allah ya ɗora shi a kai. To ɗan adam na da damar ya bi ta, yana kuma da damar ya ƙi bi. To wannan ƙarfi ne da ɗan adam ke da shi ne ya yi nagarta ko ya ƙi. Wa hadainahu najdain. Allah ya ce na shirya da ɗan adam tafarki guda biyu, mutum zai iya zama mutumin kirki ko mutumin banza. To akan wannan halittar da Allah ya wa ɗan adam. To shi yasa bayan an mana bayani akan siffofin mumunai, sai aka kawo kuma halittar ɗan adam, dan ka fahimci kana da wannan kuwa na ka samar da wayannan abubuwa. Na biyu, to sai kuma Allah yake mana bayani akan wasu abubuwan da kai kuma aka yi ma, wanda suke taimakawa rayuwarka ta hissiya da kuma wani lokacin ma rayuwarka ta ruhiyya. Shi ne physical da kuma spiritual life ɗinka. Akwai abubuwan da kuma da suke taimaka maka dan ka rayu. To sai ke ce wa laqad khalaqna fawqakum. To Allah ce mun halatta a saman ku. Domin duk inda dan adam ya daga sama, ya daga idanunsa sama, to akwai abin da yake gani. To abin da dan adam yake kallo, Allah ce mu muka halatta.
Wannan abin da in ka ɗaga kanka kake kallo shine sama. Talaki ce wala qad khalaqna, haqiqa mun halitta, fawqakum, sama ku, sab'a tsara'iq, wato sammai guda bakwai. A tsara'iq a nan gurin sammai wanda yake ɗaya na kan ɗaya. To Allah ce mun halitta muku, wa ma kunna anil khalqi gafilin. Mu kuma game da abubuwan da muka halitta, Allah ce ba mu gafala ba. Kenan kar ka ɗauka akwai wani abin da muka bar shi. In Allah ya ce da kai bai gafala kan abu ba, kenan babu wani gaba ta wannan abun wanda bai da ma'ana ga rayuwar ɗan adam. Shi sa dukkanin halitta da aka yi wa sammai da ƙasai da komai da komai, wannan dan amfanin ɗan adam. Shi zaka ta khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Duk abin da ka gani a doron ƙasa, Allah ce shi ya halatta maka. Kenan wannan wato amfanin ɗan adam ne. Maciji an halitta shi ne dan mutum. Kunama an halitta ne dan mutum. Alade da kake kallo, cinsa haramun ne, amma an halicce shi ne dan mutum. Kenan babu wani abu wanda Allah ya halicce shi wanda ba amfana dan adam yake ba. To shi sa kau da shi kuma cutar da dan adam yake. Idan da za a kau da sauran duniya gaba ɗaya, sai dan adam ya samu matsala. Duk da dan adam kullum ihu yake ba sauro ya ishe shi, amma a ce a kau da dukkanin sauro a duniya kuma sai ya shafi dan adam. Saboda babu wata halitta da Allah ya a duniya wacce ba ta da ma'ana. Wato za ku yi mamaki, akwai halittun da Allah ya ce a kashe su, har su kansu ɗin suna da amfani a rayuwar ɗan adam. Shi sa duk ƙoƙarin ka baka sa ƙare su ba. Da za ka iya ƙare su, da ba a batu ba a ce da kai ka kashe su ba. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Da wa'annan abubuwan ana iya ƙare su, da ba a ce ɗan adam kashe su ba. Ina fata an fahimta. Domin da ka tara sun ƙare. To kenan wasu abubuwa ne da ake yi kai ake taimaka maka wajen kai controlling ɗin population ɗin, domin yawan population ɗin kuma zai iya wa ɗan adam ne illa da tarnaki a rayuwa. To shine Allah yake cewa Allah bai gafala kan wannan halittar da yawa sammai da ƙasai ba. Mutum ma zai yi mamaki yadda Allah ya halicci sammai da ƙasai. Ai ya mana bayani a cikin suratul Dukhan. Halitta aka yi cikin kwanaki guda 6. Haka ne Allah ya ce ma masana min lugub, ba kuma gajiya muka yi ba. Amma da muka tashi halitta sai muka halicci sammai bakwai gabaki ɗaya da duniya da komai da komai da ke cikin. Allah cewa kaddara fiha a qawataha, aka yi wa ɗan adam komai a duniya. Dukkanin waɗannan Allah ce sawa'an lisa'ilin, dan ya zama daidai ga mai tambaya. In kana so kai tambaya, ka yi tambaya a baka ansa. Me yasa Allah ya halitta na a kwana 6? Kuma shi Allah inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allah zai abu zai ce abin ya kasance sai ya kasance yayi. Kuma al'amarin kiyama kam Allah cewa ba amrun sa'a illa wahida kalamihim bil basar. Al'amarin kiyama kamar kiftawa ido, haka Allah ya faɗa mana. To ashe Allah kawai kamar kifta ido zai halitta duniya da komai, babu wanda yake da ja akai. Dan wa ma zalika ala Allah bi aziz, bai gagara Allah ba, babu shi abin da ya gagara Allah. To me yasa kuma halittar samai da ƙasa aka yi ta kwana 6? To sai aka ji da kai sawa'an ne lissa'ilin, tambaya ake so kai ka tambaya me yasa aka yi. Allah da zai iya yi kuma sai ya sanya sa a lokaci. Shi yasa Allah ya mana abubuwa da dama. Duk abubuwan da Allah ya na halitta, wallahi dan adam ake koya wani abu. Kafin a fara halitta ma me aka fara halitta? Ba alƙalami ba? Sai aka halicci alƙalami, sai aka yi lohil mahfuzi, sai kuma aka rubuta duk abin da ɗan adam zai yi a duniya. Bi ma'ana an yi filanin rayuwar ɗan adam. To daga nan ne kuma ɗan adam yake ta aikatawa, sai ake ta yi. Allah baya buƙata a rubuta wannan ai. Amma me yasa ake baka labarin lohil mahfuz? Kawai dan kai mamaki. Babu abin da Allah yake gaya ma dan kai mamaki, domin shi Allah kansa ya ishe ka abin mamaki, kuma ƙarshe ne. To sai aka zo aka maka wani tsari, sai aka ce da kai a an fara halitta alƙalami, dan ka fahimci alƙalamin yana da matuƙar me muhimmanci. Kuma farkon saƙon da ya zo gurin manzon Allah mai aka ce da shi? Iqra bismi rabbikal ladhi me khalaqal insana me min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam. To sai aka ce ku yi karatu da sunan Ubangijinka wannan da ya halatta, wanda ya halarci dan adam daga gudan jini. Ka yi karatu domin Ubangijinka shine mafi karamci, kuma shi ya karantar da mutum da alƙalami, rubutu. To shi sa ɗan adam ma da Allah ya halitta sai aka fara halitta alƙalami kafin shi, sai aka ce alƙalamin ya rubuta komai. To kuma sai aka tattara su a lohil mahfuz.
Ya zama cewa rayuwarka kana da tsari, duk abin da za ka yi ka rubuta. Ina so in yi a ci kai dan adam ne ai, ba dole ba ne ka abin da ka dan ka amfani, amma zan ce kana tafiya akan tsari. Babu wani abin da ya faru a duniya wanda kawai faɗuwa ya, kuma Allah ba haka ya duniyar ba, sai da aka tsara. Ruwan sama da ke saukowa, Allah ce muna saukar da ruwan sama, Allah ya ce bi kadarin, shine abin da za mu shigo nan gaba. Dan a faɗa maka cewar babu wani abu wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zo da shi a duniya haka kawai anyhow, a'a, yana da irin lissafinsa. Sai a lissafa, sai a ci da kai ga abin da za a baka. To shi ma haka ma rayuwar ɗan adam sai da aka tsara ta, aka ce za a yi kaza. To kai kuma yanzu baka da tsari ma da ka rubuta abin da za ka cimma nan da shekara 10, babu. Kana neman kuɗi, baka ma san me yasa kake neman kuɗin ba. Kana so kai mulki, baka san me yasa kake so kai mulkin ba. Ba ka da wani tsari na rayuwa ka zo ka ce to shikenan, daga nan zuwa shekara 20 me nake so in cimma a rayuwata? Tunda Allah ya gwada maka. Idan Allah da ya halitta, wanda Allah na buƙatar ya rubutu ne kafin ya san me zai, to dan wa aka yi? Eh, dan wa aka yi? Dan kai aka yi. Ai abin da ake ne kai ake koya wani abu kazan kana da hankali da wayo. Kai aka ce ka rubuta, ko Allah sai ya rubuta? Wa ma kana rabbuka bi nasiya. Allah baya mantuwa, ai ba ka irin ka ba ne. Kai kuma kana mantuwa, kuma ka ki rubuta. An gane me nake nufi? Ka ki rubuta. A inda ake aiki, ko da irin ake aiki, za ka je ka samu aiki international wurin aiki, wala kullum sai ka rubuta daily routine ɗinka, kuma an baka rubuta ba ka yi laifi. An gane me nake nufi? Just daily routine sai ka rubuta. Kenan su suna yin aiki da abin da ya kamata a ce mu muke aiki da shi, shi ne ka tsara to me za ka yi yau da ka zo aiki, me kake so ka yi? Karfe kaza zuwa kaza ina so in yi kaza, zan gawa ne, zan gawa ne, zan tsara kaza, zan tsara kaza, a ƙarshe ina so in cimma kaza. Kan nan bayan wannan weekly me kake so ka cimma a satin, wanda lokacin da za ka yi retiring me ka so ka cimma, me aka cimma? To dole ka rubuta ina ne ka faɗi, ina ne kuma kai daidai. To sai ka tun rayuwarka tana tafiya akan tsari. To Allah yake gaya maka cewa shi Allah ya tsara maka komai a rayuwarka. To kuma dan adam yake bin wannan tsarin, shi kuma dan adam ya waye gari shi kuma yana rayuwarsa babu tsari a cikin ta. An gane? Ba sauri, ba gaggawa. Shi yasa kasammai da ƙasai aka halicce su a kwana nawa? Shida. Wanda zai iya halittarsa a kwana ɗaya ya halicce su a kwana 6. Wanda zai iya halittarsa a ɗarfata ainin kifta da ido, sai aka yi 6 days ana yin halitta. Kuma wasu ka ce 6 days ɗin wani irin kwana 6 ne? Na san mutum zai tambaye kansa irin kwana 6 ne irin namu. Wasu ka ce a'a, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin me mimma ta'udun. Rana ɗaya a wurin Ubangiji kamar ƙidayen shekara 1000 ne a ƙidayar ka kai. To kenan in a ƙidayen mu ne kenan, wasu malamai suka ce an halicci sammai da ƙasai da abin da ke cikinta a shekara 6,000 a lissafin mu. Domin Allah da kansa ya ce rana a wurinsa shi. Wasu suka ce a'a, yana magana ne da mu. Ina fata an fahimta, da mu yake magana. Da haka lissafin zai koma akan irin ƙidayenmu, ba irin ƙidayar Ubangiji ba. Wallahu a'lam. Amma duk wanda ka ɗauka ka gane wanda ya wannan abin zai iya ɗaukar halittar ya yi ta cikin ƙiftawar mai idanu ko ƙasa ma da haka, kai ƙasa ma da haka Allah zai iya yi, don babu abin da zai gagare shi. To amma matsalar ɗan adam gaggawa, haka ne? Shi ɗan adam kullum gaggawa yake, duk da halitta ce ita, kuma duk abin da yake halitta ce a jikinka, wala mafiya akasari illa take maka, sai ka saba mata. A ce kulikal insana min me? Min ajal. Daga wannan gaggawa aka halarci dan adam. Da aka mafi akasar dan adam yana da wannan gaggawan tare da shi, wa kowanne ajal din wannan gaggawa. Da haka dole dan adam danne ta zai ya training din kansa ya ga ya za a yi rayuwarsa ta zama babu wannan gaggawan a ciki. Da haka duk mutumin da ka ga bai da gaggawa, to irin ba halitta ba ce na rashin gaggawa. An gane me nake nufi? Gaggawan ce me halitta. Duk wanda kaga shi kuma yana bin abinsa sannu sannu, to shi kuma ya training din kansa ne, tarbiyya ya ba kansa, ya zan yana bin abu mai a sannu sannu. Lokacin da sahabbai suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kai ƙara gurinsa yana garin Makka, suka ce suna tashin hankali, suna cikin tashin hankali, suna cikin fitintunu, suna cikin bala'i, ya Rasulullah. Sai manzon ke cewa kai, wallahi la yatimmanna lahu hadha al-amr, Allah sai ya cika wannan al'amarin, hatta yasiru rakib min Sana'a ila Hadramaut.
Wa dhi'bu ala ganamihi la yakhafu illa Allah walakinnakum tasta'jilu. Yace kun ga wannan al'amarin, wallahi zai cika. Kuna ta complain, al'amarin nan zai cika. Sai mai tafiya ya tafiya daga Sana'a, ina ne Sana'a? Yemen ko? Zuwa ga Hadramaut, cikin gari ina kenan? Maka kenan. A Madina, a cikin Saudiya yake Hadramaut ai. Daga Sana'a zuwa Hadramaut. Wa dhi'bu ala ganamihi, ga kerkeci kan suna kan dabbobinka, babu abin da zai same ka. Dan me? La ya khafu illa Allah, ba abin da kake tsoro sai Allah. Matsalar ku walakin na kun me tasta'jilun, matsalar ku gaggawa gare ku. To shi dan adam gaba ɗaya gaggawa bai da wani amfani a rayuwarsa. An gane me nake nufi? Amma ba ku gane ba, akwai kuma da ake buƙatar gaggawa. Yawwa, kada ka zo ka ce kai komai kuma za ka bi shi a sannu. Akwai abin da shi kuma gaggawan sannu ce. To wannan kuma masu ilimi za su maka bayani. Wajen aikin alheri Allah ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum. Shi yanzu ka kaga alheri, maza maza kai kawai, kar ka jira sai an zo na ka abin nan. Alheri ne kai. Lokacin da kake so ka sayo buta ka kawo masallaci, kar ka ce ka nemi shawarar matarka. An gane me nake? Tana da hanyar da za ta shigar da shi, za ta shiga aljanna, kai ma kana da hanyar da zai shigar da kai aljanna. To wannan gurin kuma dan adam sai ya yi abubuwan da ya dace. To Allah sai ya ci gaba da mana bayani bayan halittar samai da ƙasai da aka yi, kan na Allah ya halicce su kuma saman guda bakwai, wani idanunku na gani, wani baya gani. Wanda idanunku baya gani, ba a haramta maka tafiya ba, ka je ka hango. Ba inda Allah ce kar ka je. Kawai Allah ce la tanfuduna illa me bi sultan. Ba ku iya kaiwa sai an samu wasu dalilai. Me dalilai a nan gudu? Duk wasu ayyukan da za ka yi da abubuwan da zai kai ka gaci har ka kai ga wannan gacin, wannan matsalar kashi. To Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'an. To daga wannan saman da muka halitta din, to sai Allah ce sai ya sauka muku ruwa kuma daga sama. To ashe kenan ba a yi saman haka kawai ba. A dan adam yana buƙatar ruwa ya sauko masa daga me? Daga sama. Haka Allah ya faɗa maka. Ya ce to wa anzalna, sai muka saukar minas sama'i ma'an, daga ruwan, daga sama sai muka saukar da ruwa. Wannan ruwa Allah ce bi kadar, da gwargwado, bi ma'ana a lissafa yake. Domin shi arziki ana sako shi ne a lissafi, amma Allah kuma na ba da lada bi gairi bi hisabin. Wannan kuma sakamako ne. Amma kuma arziki na duniya Allah baya ba dan adam bi gairi hisabin, yana ba da shi ne bi me? Bi kadar, yana da iyaka da gwargwado. To shi yasa idan Allah ya halarci dan adam, a hadisi na Abdullahi bin Mas'ud Allah ya mana bayani da aka halarci dan adam, ai an turo mala'ika ko? Mala'ikan nan zai zo ya busa masa rai ya yi sauransu, kan nan sai a umarce shi da abubuwa guda nawa? Hudu. Za a umarce shi da ajalinsa, bi katbi rizqihi, kan nan za a rubuta masa arzikinsa. Kenan arzikin yana da me? Iyaka. In dai na duniya da iyaka. Kan nan kuma za a rubuta shaqiyin ne shi ko kuma sa'idin, ya zai succeeding ko kuma zai yi failing. Na san wani zai zo ya ce da kyau, ah to in haka ne an riga an rubuta a kowa. Dan wani ya tambaya ake cewa, manzan Allah ma ya tambaya sai Rasula dan fa fimal amal, in an rubuta kuma dan me yasa za mu yi aiki? Sai ya ce wa kullum yassir. Wannan ilimin Allah ne. Kai kuma lokacin da kake aiki babu ruwanka da wannan. Amma dole ka, domin idan ka cirewa Allah ya san makomarka ko bai san makomarka ba, ka takaita wa Allah ne ilimi. Shi kuma Allah ilimin salatu husa. An gane ilimin Allah ba ka iyakance masa. Taka shi Allah al'alimu ne, dukkanin ilimi ke da shi. Kenan babu wani abu na ilimi da ya taɓa boyewa Ubangiji. To kake kenan ba ka ɗaukewa Allah wani. To amma kai kuma a matsayinka na ɗan adam, kai kuma kawai ka je ka rayu. Shi ne magana Abdulkadir Jelani, na sha faɗa muku, wanda Ibn Taymiyya ya kawo a cikin Qa'idatul Jalila fit Tawassul wal Wasila, yake faɗa yake cewa inna nasa idza dhukira al-qadar, ya ce amsa mutane da an ambaci kaddara kowa shiru yake. Yace walakin ni iftahani Allahu fi, amma ni Allah ya mun buɗe akan kaddara. Fa inni unazi'u aqdar al-haqqi bil haqqi lil haqqi, ni ina jayayya da kaddarar gaskiya, bil haqqi da gaskiya, lil haqqi kuma domin gaskiya. Kenan ni in ana magana kaddara irin ni kawai ni ina na fahimce ta, amma ku da an yi magana kaddara sai kowa ya rude, sai ya kama bakinsa ya shiru. Amma ni Allah ya mun buɗe.
Don ni kaddara gaskiya nake jayayya da ita, amma fa da gaskiya kuma domin gaskiya. Kenan ya yarda da kaddara, amma baya bari wannan maganar kaddara ta hana shi neman abin da zai mai amfanar da shi a rayuwarsa. Da haka kawai ka je ka nemi abin da aka nemi abin. Shine magana mazala ihras alama yanfa'uk wala ta'jal. Duk abin da ka san zai amfane ka, kawai ka je ka neme shi, kar ka gaza. Kar ka zo ka ce a ai yanzu wallahi tallahi kaza. In dai ka san amfani ne, kawai ka je. Wala ta'jaz kawai. Wa in galaba ka amur, idan kuma ka kai ƙarshe, al'amarin yarin jaye ka, to fa qul qaddara Allahu ma sha'a fa'ala. To a nan da zaka ce to Allah ka kai, Allah ya kaddara shi, kuma abin da Allah ya so zai aikata. Amma duk abin da ka san zai amfane ka, kawai ka durfafe shi. Dan adam kawai ya danganta ga rayuwarka ce. Ka san na sha faɗa muku magana in ce babban wawa a duniya wanda ya ce shi na abinci yake nema. An gane me nake nufi? Wa ga shi wannan wawa ne, shi dai ko Allah ya bashi na abinci, bai da wayo. To ka Allah ya baka na abinci kenan, kai gaba ɗaya rayuwarka babu sadaka kenan. Tunda an ce wa yas'aluna kama yas'alu kama za yunfiqu qul me al'afwa. To Allah ce me kuke so ku ciyar? Sun tambaye ka, ya ce abin da ya raguwa daga abincinka kenan. Kai kuma ka ce baka san wannan kenan, baka san kai sadaka. An gane? Shine duk abin da ka san amfani ne, kawai ka durfafe shi, ka je ka nemo shi. Idan ya harin jaye ka ne, sai ka ce to haka Allah ya kaddara. Kuma Allah ya ce wa iyyakum walau, kuma na hane ku da faɗin ina ma. In dai ka san kawai ka yi struggling, ka kai gaci, kawai ka yi iya naka ƙoƙarin, abin ya me ya gagare ka, shikenan. To shi ma kakka zo karkaca da kaza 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 ne, a because you have done your best. Fa inna law taftaha amal shayatin, ita faɗin ina ma tana buɗe aikin shaidani. Idan ka fara regretting kuma tana da matsala da yawa. Amma kawai duk rayuwarka gaba ɗaya sa process kawai, kuma daidai kai. In dai kayi abin da ya kamata, kawai daidai kai. Da haka in kai can bata bulle ba, ka yi succeeding, ka je inda bata bulle ba kawai. An gane me nake nufi? Kan nan sai ka kuma dawowa kuma yin wani waje shi ma ka gani. Akwai maganganu da yawa wanda su a murɗan a suke cewa almar'u haifi ya ji nafsuhu, ko mutum yana nan inda ya sanya kansa ne. Haka kai ne zaka gaya a kanka ina zaka tafi. Ibnu Jawzi cikin Saidul Khatir ɗansa yana cewa wallahi, ya ce duk mutumin da zai iya taɓo sama, to ba ƙaramin wawa ba ne in yi yadda ya zauna a ƙasa. In san yadda zan muku bayani ku fahimta ba. Irin da a ce mutum yana da damar da zai iya taɓo mai sama, to kuma sai ya yadda ya zauna mai a ƙasa, to ba ƙaramin wofi ba ne, wofi. Ya ce wa inna siyaratul jamila, abin da ya fi dacewa mafi kyawu ga mutum shine hurujun nafs, ita rai ta fita ila gayati ma yumkin laha min al-amal wal khair, zuwa ga duk abin da za ta iya kaiwa kokuwa na aikin alheri da kuma aiki, duk abin da ta san na alheri da aiki da za ta iya kaiwa gaci ta je ka kai. Just kawai in ka ɗauki abu sai ka kai ƙarshe. Da haka lokacin da kake training ɗin ɗanka, kawai ga masa ya kai ƙarshe kawai. Ban san ko ka gane ba. In shugaban ƙasa ne ke so zama, kawai ji shugaban ƙasa, gaya masa kawai, ba wani abu. Encourage him. Kai kana so ka zama shugaban ƙasa, shine last thing da zaka yi, okay, je ka. Kada ka zo ka ce wallahi ni na samu nan gurin kawai ni alhamdulillah. An gane me nake? Eh, alhamdulillah, amma dai ka je can gaba. Domin Annabi Ayuba alaihi salatu wasallam ya gwada mana, bayan Allah ya bashi arziki ya rashin lafiya, sai da Allah ya ɗauke masa komai ko, sai kuma sai Allah ya dawo da su. To kuma sai waye gari wata ran yana wanka, sai ga fari suna sauka na zinari, sai ya dinka kwasa. Allah ya ce haba haba Ayuba, ba mu wadatar da kai da abin da ya fi haka ba? Sai ce Allah, wane ni in ce wadata ka ta ishe ni? Ai Allah, duk arzikinka ni bata ishe ni ba Allah, zan ta kwasa ne. An gane me nake nufi? Shine shi arzikin Ubangiji baka cewa ta isa, kawai kai ta kwasa kawai. Yana daga cikin kuskure kullum ka zo ka ɗauka wai kai wai baka iya zuwa wani gaci, musamman samarinmu. Kawai in kana so ka kai gaci kawai kai gaci kawai. Wasu man kana karanta social media har samarin sun zama wawaye to the extent ka ji mutum na cewa ai wane wane ma bai yi primary school ba amma ya zama shugaban kasa. A kai ba challenge ba ne gare ka? Wawa kai kuma ka gama me kuke kira?
Jami'a.
Ka gama jami'a, ka gama komai, monitor ba ka taba yi ba.
An gane me nake nufi? Ya kama wawa kenan ai. To sai kai lani ka ce ga wani shi kuma bai taɓa yin firamare ba, amma ya zama me? Shugaban ƙasa. To haka ya faru da Kafur. Akwai zana kiransa Kafur. Wato shi Kafur bawa ne, wato bawa ne aka zo da shi Misira da shi da abokinsa. Da aka zo da su Misira, aka zo aka sasa a kasuwa na sai da su. Kowa ga shi an ɗaɗɗaure shi ana cinikinsa. Mutum ya zo ya ɗan dudduba ka ya rinka ci abin da ana taya su. To sai Kafur ya buɗe ya duba abokinsa, sai ya ce, "Wallahi me kake gani?" Sai abokinsa ya ce wallahi shi burinsa ɗaya a duniya, kawai a sai da shi gurin wata mai sai da abinci ko mai sai da abinci. Kaga shi insha Allahu lahi alau, ba shi ba yunwa. Sai haka ne. Kai fa Kafur ya ce, "Ni kuma so nake mulki garin nan." A bawa ya buce dariya, ce shi kuma kawai garin ne yake so ya mulka. Kuma abin da ya faru kenan. To sai ga Kafur ɗin nan kuma an zo an saye shi. Wanda ya zo ya saye Kafur sai ya zan wani mutum ne wanda wato yake ɗan sarauta. To haka ya zo Kafur ya yi karatu, ya zama wani, ya taso, ya yi ta rayuwa dai har ya yi karatu, har ya shiga cikin askarawa, ya zan ɗan sanda, har aka tafi yaƙi da shi, har ya zama wani waye, har aka kai wani gaci. Sarkin ya tafi gurin filin yaƙi, aka kashe sarkin, ya je ya tattara abin nan ya ku ya zo ya mai da kansa ya zama shugaban daga bawa. To wata ran Kafur ya zo ana masa kilisa, irin fitowar da sarkin nan yake yi. Kawai sai ya hango abokinsa na ta tuka tuwo, ya haɗa gumi. To shi kuma inda Allah ya aje shi kenan. Da ya zo ya tsaya a kansa ya ce, "Kai," ya ce, "kun ga wannan? Kad qa'adat bihi himmatu, himmarsa ce ta mai da shi na Eh, iya abin da yake so kenan, kuma gashi ya samu.
inda yake.
Amma ya ce, "Ni kuma tsarar bi himmati fa ana kamata rauna, ni kuma himmata ta yi sama, kuma gashi da kuke gani na." Amma shi ka'adar bihi himmatu, himmata ce ta aje shi a gurin. Kenan baka zo ka ce a ba zan iya kaza ba, an fi ni. A ba wani abu. In kana tunanin a wane wane, a yanzu yan siyasan nan ko karatu ba su ba kuma suka mulke ka, kuma rayuwarsu mafiya akasari is a success. Mutum ya taso a rayuwa ya yi kaza, ya taso a rayuwa ya yi kaza, ya zo ya yi kaza, wani ya zo ya yi minista, ya yi kansila, ya yi gwamna, ya yi shugaban ƙasa, ya kuma kaza, ya kuma kaza, kuma kana nan kai kuma an baka da kwalaye kana ta me yawo da su, kana ta zagin mutane. Sai a zo a ce da kai, a to kai yanzu ma me ya kamata kai? Learn something. Ah, to yanzu idan wannan ya yi achieving, to ni kuma ina da dama da tafi me tashi, ina da extra ilimi wanda shi bai da shi, bari in je ni kuma ba shi zan mulka ba, duniya zan mulka, amma ba irin na Hitler ba. Sai ka zo da wasu hanyoyi da ya dace, ya za a yi ka mallaki duniya, ko kuma yanzu kai Afirka kake so ka mallaka. Wannan ya zama shine tsarin ka. Na ba da misali ne, kowa na da abin da yake so cimma a rayuwa. An gane? Kuma muka sauko da ruwa, amma ruwan bai kadarin yana da iyaka da gwargwado, domin shi arziki da ake saukarwa a duniya yana da iyaka. Fa askannahu, sai muka tabbatar da shi fil ardi, a doron ƙasa. Kenan ruwan yana nan a ƙasa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa inna, kuma mu, ala zahabin bihi, a bisa mu tafiyar da wannan arzikin. Allah ce laqadiru, muna da iko wallahi. Da kan Allah ya ga dama ruwan ma ba za a kawo muku ba. Sai me? Shi yasa aka dan gwada mana ɗaya ɗaya ɗaya, sai ka tarar lokacin kawai sai a ɗauke ruwa. Shi babu abin da Allah baya yi. Yanzu ba kwa mamaki yanzu da kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, ina ne aka fi samun ruwan rijiya? Suwa suka fi ruwa a ƙasa? Eh?
Arewa.
Arewa sun fi ruwa a ƙasa. An gane? Shi wani al'amari ne na Allah, duk da akwai scientific explanation. An gane me nake nufi? Domin duk abin da Allah ya wa ɗan adam a duniya yana da scientific me explanation. Sai al'amarin ubangijin ne bai da scientific me explanation, shi kuma ya shiga ɓangaren tauhidi. To amma duk abin da Allah ya wa ɗan adam a duniya akwai scientific explanation. Za ka samu yadda za ka yi bayaninsa ka fahimci, a to lalle haka ne. An gane me nake nufi? To kaga nan sai Allah ya ba ku ruwa ɗan kankani, kuma sai ya bar muku ruwa mai a ƙasa. Can kuma sai Allah ya ba su ruwa mai da yawa, kuma sai ya ɗauke musu ruwa mai a ƙasa. To sai kasance ita duniyar gaba ɗaya an yi mai, an yi balancing ɗinta. Kuma Allah ya ce ya sanya ƙaddara fiha a ƙawataha, Babu wani abu na arziki na abincin duniya sai da Allah ya kaddara a ciki. To shi sa duk inda kake kallo a duniya akwai arziki. In ka ga ka kasa samun arzikin, to ka kasa fahimtar me yasa Allah ya kawo ka duniya. Domin waɗanda suka fara so a kawo su duniya su waye? Mala'iku ne, sun fika nagarta yi. Domin Allah ce la ya asuna Allah bi ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su gaba ɗaya mala'iku ba sa saban Allah, kuma duk abin da Allah ya umarni da shi sai sun aikata. Wanda su ne mala'ikun Allah, haka Allah ya faɗa mana. To amma suka nemi a mai da su khalifofi a doron ƙasa, aka ce ba za a mai da su ba. Kun san dalili? They lack the knowledge. Ba su da wannan ilimin da za su rayu mai a doron ƙasa. Ita kuma doron ƙasa, wanda ya jahilce ta bai isa ya rayu a cikinta ba. Shi sa in kai kana talauci a doron ƙasa, kawai jahili ne ka. Kawai ba wani ansa ga a kanka. Na san maganar nan ba da haɗi, in kuka dama ku je ku yi ta kotun ina gwaje kotu. Wallahi in kai kana talauci, Allah jahili ne ka. Na san za ku zo ku ce ai Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya ba su rizqa me liman ya sha'u ba, wanda suka cancanta, wanda Allah ya gani. Shi zai ce da ku akwai scientific me explanation na arzikin ma da ka samu. You can explain. Allah ne ya baka, amma akwai scientific explanation. Umar dan Khaddabi bayan an idar da sallah da wani kawai ya tsaya ta jantare da ce Allah arzin arrizqu Allah me ba tika masa sanda a baya ba, jallata shi ya ce laqad alimta anna sama'a la tumdiru me zahaban wala fidda. Ka san sama ba ta ruwan zinari da azurfa. Tashi malam. Allah ce wai za ku da salatu fantashiru me Wabtagu min fadlillah wa dhkurullaha me kasiran la'allakum tuflihuna.
Fil ardi.
Sai da aka ce ku fita tukunna, in kuka fita sai ku nemi arzikin, kan nan ku roƙi Allah ko za ku samu rabota ga wannan arzikin. Shikenan, kana nema kuma kana addu'a. Amma duk abin da gani akwai scientific explanation, komai wallahi. To lokacin da Allah zai turo mala'iku, aka mala'iku suka ce su suke so a turo su, sai aka ce da su a'a, ba su cancanta ba. To sai Allah ya ce wa allama adamal asma'a mi kulla, sai da aka karantar da Annabi Adamu komai. Domin aka ce al asma'a kullaha min Annabi Adamu ya san me? Ya san handset ko bai santa ba? Dan suna ne al asma'a. An gane? Ya san ya kuke kira wannan abu? Komai ya sani. Ya san loudspeaker, ya san atom, ya san molecules, ya san duk abin da kake ta kallo, duk ya san su. Kenan yana da sani. Shi yasa Imam Malik ke cewa wallahi ilimi raguwa yayi. Allah ya Maliku rahama, ya ce shi ilimi gaba ɗaya kawai yanzu raguwa yake yi, shi ilimi ba karuwa yake ba. Ta haka duk wani level da kake tunanin ka kai a duniya an taɓa kai shi. To amma sai al'umma suka me jahilce, malaman suka tafi, masana sai dan adam suka fara karewa. Kuma idan kana bin tarihi zaka ta gani irin wayannan abubuwa. To Annabi Adamu alaihi salatu sai aka karantar da shi komai na ƙasar. Sai aka ce da mala'iku to an bi'uni bi asma'i haula'i, ku bar labarin sunaye. Mala'iku suka ce wallahi la ilma na illa ma allamtana, ba mu da ilimi sai abin da muka sani. To aka ce kai Annabi Adamu faɗa musu. Annabi Adamu ya faɗa, suka ce to mun riga mun sani shi Allah fa dukkanin komai mai iko ne. Menene ake nufi zaman doron ƙasa da me ake yin ta?
Ilimi.
Da ilimi. In kai jahili ne kai zero wallahi. Idan dai ka jahilci, ka zama jahili, wallahi a doron ƙasa zero, ba abin da aka samu. Domin Allah da ya sanya arziki a ƙasa, to ita kuma arzikin da take ƙasa ilimi ne yake fitar da ita. Jahilci ba a fitar da ita. Babu wani abin da muke ci mafiya akasari wallahi da ilimi muke fito da shi. Kuma babu inda ɗan adam yake rayuwa a duniya wanda wannan gurin bai da arzikin da zai ci da shi, babu shi. Sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Idan kai jahili ne shi kenan, idan kai mai ilimi ne shi kenan, sai ka gane. Amma in a can Allah Ubangiji ya ce a zone 6 za ku rayu, wallahi akwai arzikin ku a zone 6. Za ku rayu ku ci da kanku, za ku rayu ku ci da wasu, za ku rayu ku yi arziki da mutane za su rinka zuwa. Wannan arzikin iri-iri ne. Akwai arzikin jawo mutane. Garin Maka me ya faru? Awalam numakkin lahum haraman me wa yutakattafu nasu me min hawlihim. Ita harami sai kasance shi kuma al'umma ake jawowa. Ina fata an fahimta. Akwai wanda zaka zo ka samar da abu ka rinka jawo mutane.
To sai ka tara duk ilimin, duk dukiyar mutum sai ya zo gurin ya kashe. Kawai kai baka da komai, iya ilimin ka shine ka samar da ilimin da duk mutumin da yake da arziki shi kuma sai ya zo gurin ka ya kashe kuɗin. Ga gidansa bai isa ya kashe kuɗin ba, sai ya zo gurin ka nan zai kashe kuɗin. Kuma ya ɗauki kuɗin ya baka, ya rinka murna, ya tashi ya koma gida. Ya ta tunƙaho ya kawo ma kuɗi. To shi ma ilimi ne yake samar da shi. Babu wani abu da zai sa ka rayu a doron ƙasa Allah sai da ilimi. Kuma wannan ilimin da aka koya annabi Adam ne Allah ya ce wa allama Adam al asma'a me kullaha, everything da dan adam yake buƙata ya rayu a duniya. Mala'iku in su aka bawa duniya ba su iya rayuwa a ciki, don ba su da wannan ilimin rayuwa a duniya. To kuma sai manzo Allah ya bar abin a sake, har ma yake ce da sahabbansa antum a'lamu bi amri duniyakum, kun fi kowa sanin al'amarin duniyar ku, ku je can ku rayu. Tamala mala in kaga talauci na damun ka, to la ka tambaye kanka akwai jahilci tare da kai. Allah, in kaga al'umma talauci ya dabaibaye su, akwai jahilci tare da su. Fa ansha'ana lakum, sai muka tayar da ku, muka tayar muku, muka bubbuga muku bihi da wannan ruwan, jannatin, wasu irin wato lambuna, min nakhil, na daga dabinai. Dan yanzu ana magana da wasu mutane, na faɗa muku magana nan, duk abin da Allah yake magana a Qur'ani wata al'umma ake wa magana, mu kuma sai mu ɗauki darasi daga me gare su. To shi sa zaka zo ka tare yanzu tun da al'ummar da ake wa magana wata al'umma ce su kutun da guda, mu kuma muke ɗaukar darasi. Shi yasa ba mana bayanin mangwara ba, ai ba ku taɓa jin mangwara a Qur'ani. An gane me nake nufi? Ba a ma maganar mangwara a Qur'ani, ba a ma maganar goruba. An gane me nake yi? Ba a ma maganar dinya wanda mu muka sani muna, ba a ma maganar dawa ba. An gane me nake? Ba a ma maganar masara ba, ba a ma maganar rogo ba. Saboda al'ummar da ake wa magana a wannan lokaci to wata al'umma ce, domin aka ce za a zo a faɗi abincin kowa, ai ƙur'anin ma gaba ɗaya ba zai ɗauke yawan abincin mutane ba. To shi kuma ƙur'ani sai aka zo aka saukar da shi ga Larabawa, ga wasu mutane, to sai ake musu magana. To duk abin da aka yi musu kai kuma daga nan kake ɗaukar me? Darasi. Sai ka duba fahimtar su. To shine Allah tabaraka wa ke cewa fa'an sha'ana lakum, sai muka bubbuga muku, muka samar muku da bihi, da wannan ruwan da muka saukar daga sama. Shi ma ruwan fa da gwargwado, in ya wuce gwargwadon me za a samu? Sai a samu matsala. Shi yasa ake gwada mana ɗaya bayan ɗaya. Wata ran kawai in ruwan ya zo sai ka ji an ce an shuka shinkafa, amma yanzu ga ruwan ya zo ya me ya kwashe, saboda ruwan ya wuce gwargwadon da ake bukatarsa. An gane? Shi yasa in kun ga ruwa ya yawa sai a koma a ta'adda a ce Allah ya ɗauke shi. Ba haramun ba ne. Eh, ka ce Allah ka kawo mana ruwa daidai, Allah wannan ruwan Allah ya yawa rage. Shi Allah roƙonsa komai ake yi, sai dai ba a so a wuce gona a cikin addu'a. Gona da iri ko? Eh, ba a wuce a cikin addu'a, amma na roƙon Allah komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar juma'a wani mutum ya leƙo masallaci ya ce ya Rasulullahi, ran juma'a fa, ya ce fa akwai matsala, ga fari na nema ya kai ma ƙasa. Manzon ɗaga hannunsa mai albarka sama ya yi addu'a, nan take sai hadari ya fara haɗuwa, da aka dinga ruwa sai da juma'a ta zagayo a inda ba a saba ruwa ba. Mutumin nan ya dawo ya ce Rasulullahi fa an samu matsala, ruwan nan fa yanzu fa barna yake yi. Manzala ce to shikenan, hawalaina wala alaina alal akami wa dirab wa madabit shajar. Yace Allah ruwa gefe gefen mu, Allah ba akan mu ba. Kin babu laifi. An gane me nake nufi? A yi addu'a ruwa Allah ya me rage yawansa ko ya ɗauke shi domin shuka ta samu me ɗaukaka. Ba dole ba ne kullum addu'a kawo ruwa ba, a'a, in an ga an kai ruwa yanzu gaba ta yi, dawa ta yi, ba ta buƙatar me ruwa yanzu, to sai a roƙi Allah ya tsaye da ruwan haka. Ba laifi ba ne, domin shi Allah so ki kowace gaba sai ka tambaye shi, kawai kowace gaba sai ka tambaye shi. Shi ne kuma Allah cewa atakum min kulli me ma sa'altumu, duk abin da ku roƙe shi sai ya ba ku. Shi sa ita addu'a kullum sai ka duk wata gaba ka tambaye Allah, a zo nan ka tambaya, in an zo ƙasa ka kuma tambaya, in an yi sama ka tambaya, in an je ka ci ka ce Allah ɗan rage maka, in an rage ka ce ragewar ya yawa Allah ɗan ƙara. Kai kai ta wannan addu'ar. Sai dai ba a so wuce gona da iri wajen me addu'a. Akwai hadisin Abu Dawud da ya rawato, Daga Abdullahi ibn Mugaffal al-Muzni, wanda yake ɗansa ne ya je na addu'a, ya ce Allahumma ina roƙonka ƙasar al-abyadi ay yaminil jannati. Ya ce Allah ina roƙonka ka bani wani manshan fari wanda yake damar aljanna. Sai ce kada Allah ka roƙi Allah aljanna, ka ji ka domin Allah ya tsare ka daga wuta. Ya ce manzala ya ce wata al'umma za ta zo ya ataduna fi tuhuri wa du'a, suna wuce gona da iri wajen tsarki da kuma yin addu'a. Kina ita kanta addu'ar ka roƙi Allah abu mai ma'ana, ba ka rinka zuwa kana mai da abin wasa ba. An gane me nake nufi? Kuma duk abin da aka roƙa ka zo ka yi bayani filla filla, ana so yawwa, ana son bayani filla filla. Na sha baku labarin mai rogo, mai goro da ya zo ya ɗauki goronsa, ya zo ya san wasu malami aran mana zaune da shi da ɗalibansa ana ta karatu. Ya zo ya ce aran da Allah mun addu'a. Ya ce mai addu'a, ce Allah ya raba ni da goron nan. Aka ce Allah ya raba da goro, ya wuce can gaba, ya ci zai dan kama ruwa ya bawali, ya dan shiga, kafin ya zo wani ya sace goron. Ya rugo a guje da gurin malam, ya ce to wallahi goron ma fa an sace. Sai ce ai ka ji abin da aka faɗa. Wani daga cikin dattijai ya ce shi Allah ma ana ma gwari gwari, ka fito ka faɗi me kake so, ka zo ka ce Allah raba ka da goro, ka yi magana Allah ka canza min sana'a, ka bani wacce tafi me sana'a gora riba da daɗi da sauran, ka zo kana ce Allah raba ka da goro, to yanzu ya tafi. To shi Allah kowace gaba idan an zo ka roƙe shi, kuma roƙo wanda ya dace. Fa'an sha'ana lakum bihi, muka bubbuga muku da shi wato jannatin, wasu irin lambuna, min naqili, na daga wato anin dabinai, wa anabin, da inibi, lakum, wanda naku ne, fiha, a cikin wannan gonakan, fawakiha, akwai fawakihu, akwai ayan itace, kafiratun, masu yawa iri iri. To nan gurin kuma duk namu ya shiga, haka ne, komai gashi nan da yawa. Wa minha, kuma daga waɗannan 'ya'yan itatuwan, ta'akulun, kuke ci. To duk wannan ruwan saman da aka saukan muku ne da daidai gwargwado, ba wai ya wuce. In ya wuce gona da iri sai a samu matsala, in ya kankanta kuma sai a samu matsala. Amma aka ba da shi daidai buƙata, sai ka tara an samu alheri a ciki. An gane? Ba sai lokaci yayi ko? Lokaci yayi. Insha Allah, Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi a aya ta gaba inda Allah ke cewa wa shajaratan takhruju min turi sayna tambutu biduhuni wa sibghi lil akilin. Insha Allah tabaraka. Na mu akwai tambaya ɗaya biyu a yi, na ga lokaci ya. Na'am, wa alaikum assalam.
Yawa, dangane wajen addu'a,
Na'am.
yadda ka ce in za ka yi addu'a ka yi gwari-gwari.
Eh, sosai.
Kamar kaga kamar da addu'ar Annabi Ibrahim za a jiwa shi wuta, kaga bai abin da ya kawai ce hasbi Allah. Addu'ar Annabi Ibrahim da aka jefa shi cikin wuta, hasbi Allah, ba ya ce Allah, Allah ka ga halin da nake ciki.
Kawai cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Eh, yawa, kamar kuma ta wannan annabi da aka jefa ya shiga cikin kifi, ya ce Allah ya la ilaha illa anta subhanaka.
Wanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Yawa, to kamar wato yin gwari-gwari kuma yin haka ɗin ka ban ma Allah zaɓi ba kai.
A'a, waɗannan wasu kalmomi ne masu zaman me kansu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kayan tuma da su cikin Alkur'ani. Waɗannan kuma daban ne. Ka fahimta? Misali faɗin hasbunallahu me wa ni'mal wakil. Ai kaga ai ba su kaɗai ba. In haka ne sai mu ce manzo Allah shi ma duk addu'a sai rinka faɗin wannan mana. Amma za ku tara yana faɗin wasu addu'o'i sosai gaba gaba. Kusan duk wasu abubuwa na illa sai da aka samu manzo Allah ya roki Allah directly Allah ya tsare shi daga shi. Inda shi daga bunnan mun shama ba tatil a'da'i sauransu makiya wane ne galabati dain ƙaharar rijali bashi wa'annan za ka ga manzo Allah ba ta yana ta faɗa mana, yana ta addu'o'i iri-iri, kuma yana taɓo matsalolin rayuwa da kuma buƙatarsu gare shi duk yayi. To.
Wa'annan azkar ne wa'anda annabawan Allah suka yi, kuma Allah Ubangiji ya faɗa mana suna warware mana matsaloli. Misali, da za a jefa annabi cikin wuta, sai ya ce hasbunallahu mai wa ni'mal wakil. Lokacin da muka cire mutane, inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum mi imana wa qalu mi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aka ce fanqalabu bi ni'mati minallahi wa fadlin lam yamsasuhum mi su. Kaga wannan wata addu'a ce ta musamman wanda in kai, amma duk da haka na hasbunallahu wa ni'mal wakil, ai manzo Allah ya faɗa mana wasu abubuwa sallallahu alaihi wasallama. Na farko, sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana in ka ji tsoron mutane, me ya ce ka ce? Ya ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri wa na'udhu bika min shururihim. Sai ya ce da kai, to kaga sai aka fito da abin shi kuma nan karara. In ka ci kuma gaban ka ya faɗi, ka ce Allah Allah rabbi me la sharika lahu, kamar da imamun da sai roto cikin amalu yawm laila ɗansa. Amma duk da akwai wannan hasbunallahu bi wa ni'mal wakil din, to shi ta muka ce da kai tana nan bata canza ba. Da kuma da'awati zunnun, wanda yake cewa wa nada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Manzala ke cewa duk mutumin da ya roki Allah da wannan addu'ar cikin wani bakin ciki, sai Allah ya yi masa. Ina fata an fahimta. To kaga wannan ce, amma ita ma kanta ba a ce da kai is enough a rayuwar mutum ba. Kuma manzala da kansa yake cewa man lazimal istighfara kuma ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin mi wa min kulli hammin faraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Hadisi wanda Imam al-Baihaqi ya rawaito. Duk lokacin da mutum ya zaci istighfari, shi ba me za mu gan shi a issue din Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam: wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana mi yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum mi anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Kaga abin da ya faɗa, kawai su nemi gafararwa Ubangiji, za a samu musu me da wannan. To amma duk da haka, lokacin da manzo Allah zai bar garin Makka, sai muka ji cewa Allahumma anzilni, ko ka saukar da ni wani guri, eh, manzila me wa akhrijni makhraja me waj'alni min ladunka sultanan me nasira. Haka ne malam? Eh, na daidai. A to kaga, to sai ku ce kuma wata addu'a ce ta me ta musamman. To inda yake so masaukin ya zama na gaskiya ne, mafitar ya zama me ta gaskiya ce. A nan gurin bai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba. Shi sa wato ita addinin sai an biyo su gabaki ɗaya. Da haka duk waɗannan ana yin sa a gaɓoɓinsu, kuma za ka zo ka tarar ɗaiɗaikun matsaloli ana yi. Shi yasa Ibrahim ɗan Adam yake cewa ina roƙon Allah komai har gishiri. Kawai sai ya roƙi Allah ya ce Allah ka bani gishiri. Kin lokacin da kake ɗaga hannu kana neman kai addu'a miya, mu mun kasa fahimtar addu'a ma kanta ibada ce. Wa qala rabbukum ud'uni astajibu lakum. Da gaggawa muke, muna so short way kawai kawai malam, a kawai ka tsaya ka roƙi Allah. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Domin ita addu'ar ibada ce. To shi kuma ibada in kana yi ta, daɗin ta ya kamata ka rinka ji. Shi ta ka roƙi Allah ya baka man shanu, ya baka shinkafa, ya baka taliya, ya baka abin nan, ya baka matar da ta iya girki kuma. Dan za ka iya roƙon Allah mace kuma sai a ba kuma bata iya girki ba. An gane me nake? Gashi duk ka taro kuma bata iya girki ba. To sai ka roƙi Allah matar da ta iya girki. Ku gane duk wa'annan abubuwan, wato time ɗin da kake kallon ka ɗauka wajen yin roƙon Allah, to shi kuma ibada ce kake kuma yi. Kawai ka tsaya kana Allah ba ni kaza, ba ni kaza, shi kuma Allah zai rubuta maka ladan wannan abu. To shi yasa yake cewa ina roƙon Allah komai, kai har ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala gishiri. To kaga gishiri wani abu ne wanda ɗan adam bai cika damuwa wato ainihin da mutum ya roƙi Allah yana kallon gishiri mai ya shi.
Ya yi ma Allah kaɗan a tambaye.
Eh, mutum na kallon yayi kaɗan. To wannan kada mutum ya kalle shi kaɗan. Wannan dai shi nake nufi. An gane? In mata kake nema, ka tsaya ka siffanta ta irin wacce kake so, ba ta da matsala kaza, kuma ta iya girki. An gane? Domin kuma iya girkin ba mai cin kuɗi a girki ba. Da ka san girki kala biyu ne: girkin da ya fi kowane daɗi, wanda ya yi daɗi kuma aka kashe kuɗi kaɗan. Amma idan kuɗin da aka kashe ya yawa, to wala ko ka ci baka jin me daɗin abin. In ka duba ka ga an yi kawai girkin da aka yi da weekend ya ɗauke maka 1 over Iri na salarinka, kaga ai ba maganan girki, sai dai ka ji kawai kana ci kana haɗa rai. An gane mutane da za su ce girkin yayi mai daɗi, amma wallahi kai baka jin daɗin sa. To sai ka samu wacce take iya manage duk wayannan ka roƙa. Akwai wani malamin da muke, Allah ya ji kansa, ya rasu, Malam Lafiya Ibrahim da Wano na Kano. Ya je Saudiya, sai ya roƙi Allah mota, sai aka haɗa da mota. Suka dinka kokawa da mota na har ya mutu.
Mota.
Eh, to saboda kawai sai Allah ya haɗa da mota, domin iya abin da ya roƙi Allah kenan, Allah ya bashi mai mota. To sai aka bashi mota, shi sai suka haɗu da mota. Ka san akwai motar da in an sace ta sai kai wa Allah godiya. Kun san irin ta ko?
An raba ka da kaya.
Yawwa, kuma ba ka iya yadda ita, ba ka iya sayarwa, ba ka iya bari ba ka hau ba.
Ba ka iya bada kyauta.
Ba ka iya kyautarta, dole ka hauta. Kuma in ka hauta sai ta wahalar da kai, da ƙyar za ka dawo. Kuma gobe a haka sai ka hau saboda fitina. To irin wannan motar ya samu. To sai aka samu wani daga cikin ɗalibansa, shi ma zai je maka, ya ce na san kana son mota. Ya ce da Allah in ka je ka yi wa Allah bayani irin wacce irin motar da kake so. Dan shi ya roƙo, amma an dai ba shi mota.
Shi ba wani haka ya ce ya roƙi Honda, ya ce Allah ya sa ba shi Honda. Ba shi Honda, sai ya fi ya ce ka yi bayani. Yana zuwa sai aka yi Honda mai.
Aka ba shi Honda mashin.
Mashin ba.
Shi kenan, kaji.
Honda Accord yake nema.
Shi Honda Accord yake nema, sai ya ce Allah ka bani me Honda, sai ya takaita, sai aka ba shi Honda mashin.
Honda ba.
In ya buge ya bugu, in an buge shi ya bugu. Kun san illa mashin kenan, in ka kaɗe an kaɗe ka, in an kaɗe ka an kaɗe ka. To kaga an samu matsala. Allah mana jagoranci. Na shi kenan ko saboda lokaci. To malam, daga kanka zan yi addu'a.
Mutum zai yi auren cousin ɗin shi, cousin na maman shi. Maman ka na da cousin.
To ba shi.
Za ka yi auren ta.